Umar Muhammadu Sharif, wanda aka fi sani da Umar M. Sharif, yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Hausa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Umar M. Sharif ba mawaƙi ne kawai ba, jarumi ne mai tasowa, yana kuma da kyautannai lambar yabo mai yawa da ya karɓa a fagen waƙa da kuma acting. An haifi Umar M. Sharif a shekarar 1987. Ya yi makarantar firamare da makarantar gaba da firamare a jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi, unguwar Rigasa. Umar M. Sharif ya ce ya kasance ɗalibi ne mai ƙwazo. Abin da ya sa shi cikin rera waƙa shine wani abin da ya faru tsakaninsu da budurwarsa na farko, kamar yadda ya shaidawa BBC Hausa. Umar M. Sharif ya bayyana a wata ganawa da manema labarai BBC Hausa da cewa lallai ya shiga fagen waƙa ne sakamakon wata abin da ya gudana tsakanin shi da yarinyar da yake soyayya da ita a da. Ya bayyana a haka: "A wata rana haka a lokacin da nake ɗan matashi, akwai wata kyakkyawar yarinyar da nake so ƙwarai da gaske a ƙauyenmu. Amma don rashin ƙwarewa na da soyayya da kuma zamantakewar faɗawa ga soyayya a karo ta farko, kunya ya jiƙa ni ƙwarai da gaske har na kasa bayyana a gabanta in gabatar da sona. Bayan da na gaya wa abokan arziki, sai suka shawarce ni da in isa ƙofar gidansu da kuma kiranta, ni ko sai na ƙoƙarta da yin hakan. Amma abun takaici, duk lokacin da na aika a kira ta, idan na ji motsin da ta fitowa, sai na laɓe ina leƙenta daga nesa don tsoron fuskantar ta ido da ido. Ita kuma idan ta fito, sai ta juya hagu da dama, idan kuma ba ta gan mai kiranta ba, sai ta shiga cikin gida. A lokacin ni kuma ina ɓoye da leƙenta. Na yi hakan ne har kusan sau uku. A rana guda kwaram sai na ƙudurta cewa ba zan ƙara ɓoyewa ba idan ta fito. Na kakkaɓe takalmana sai na hari gidansu. Ina isa a gaban gidansu sai na aika mata, amma abin takaici a gare ni, yarinyar ta ƙi fita a ranar. Wannan ya zafince ni ƙwarai da gaske, da bari na da mamakin dalilin da ya sa ta ƙi fitowa. Ganin haka sai na kafa baki ga wake-wake don lafar da zuciyata da kuma kama hanyar gidanmu. A duk lokacin da na tuna da wannan lamarin, sai in kafa baki ga wake-wake. Na ci gaba da yin haka har sai da wani yayana da yake zama mawaƙi ya ji ni. Da kuma ya gane zaƙin muryata da kuma ƙwarewata, sai ya dinga ba ni shawarwari akan yadda zan ƙara ƙwarewa akan wake-wake. Bayan ɗan lokaci kuma sai ya tallafa mini da yin rikodina ta farko a lokacin. A halin yanzu dai Umar M. Sharif ya yi waƙa sama da 500, cikinsu akwai Duniya Ce, Nadiya, Madubi, Jinin Jikina, Mai Atamfa, Bakandamiya, Babbar Yarinya da sauransu. Umar M. Sharif ya fito a fina-finai kamar haka: Mahaifiyata, Nas, Jinin Jikina, Ba Zan Bar Ki Ba, Kaso a Soka, Mansur da sauransu. Ku kasance da mu a wannan gidan TV mai suna MI3 TV domin samun labaran fitattu, sabbin waƙoƙin Hausa da sauransu. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.